Kallonmu da saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin sharhin jaridu na karin kumallo na wannan safiya da ke duba muhimman labarai da jaridu suka ɗauka. Yau a cikin shirin namu wanda ni Sadiq Nuhu zan gabatar, tare nake da Malam Abdulkadir Muhammad wanda tare za mu gabatar da shirin. Malam Abdulkadir, muna maka barka da safiyar Juma'a.
Ina amsa, Malam Sadiq.
To madalla. To ina ganin Malam Abdulkadir, labarin da za mu fara da shi a wannan safiya ta Juma'a da na ga labarai su to jaridu sun ɗauka ya shafi yanayin da ake ciki na taraddadi da tashin hankali biyo bayan ambaliyar ruwan da aka samu a Maiduguri na jihar Borno, inda hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta sanar da cewa akwai mutane sama da miliyan 1 da wannan ambaliyar ruwa ta shafe su, kuma zuwa yanzu an iya gano gawawwakin mutane 30. Sai dai hukumar NEMA ta ce ana ci gaba da tattara alƙaluman waɗanda wannan ambaliyar ruwa ƙila ta sanadiyar raba su da rayukansu, saboda na ji hukumar ta ce akwai waɗanda suke kan gine-gine ko wurare masu hatsari da suka zama sun ɓuya don samu mafaka a wannan ambaliyar ruwa. Da yake daga jihar Borno kake, ko wani ƙarin bayani za ka yi a game da wannan al'amari?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaskiya da farko dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don wannan ambaliyar ruwa kusan a cikin garin Maiduguri wanda ke a babban birnin jihar Borno, cikin garin Maiduguri, wannan shine karo na biyu.
Na'am.
Kusan shekaran ya maimaita kanshi ne.
Na'am.
Lissafi ya ba da a 94, kusan ina ji a cikin August ya faru.
Na'am.
Shi kuma wannan ya zo a 2024 a September.
Tamba.
Kaga kusan lissafin bai wuce irin sati 2 ba ne lissafi shekara 30 cif abin da ya faru.
Na'am.
Amma duk da wancan na baya gaskiya bai yi ɓarna kamar yadda wannan ya yi ba.
Mm.
Ko a wancan ya ci unguwanni da dama wanda a yanzu a wannan karo ina gani a yau kaman kwana 3 ko zuwa 4 da faruwan wannan abu.
Mm.
Har yanzu akwai unguwannin da ruwa yana nan jirgin. Akwai gidajen da har yanzu unguwannin ba mutane, ba ka isa ka zo ka zauna ba.
A cikin Maiduguri kenan.
A cikin birnin Maiduguri.
Mm.
Wanda kaga a cikin birnin Maiduguri ina gani in ka cire a gabaki ɗaya dai abin da ya shafi birnin Maiduguri bai wuce lakal gamman guda uku zuwa huɗu ba ne. Kaga MMC da Jere, sai kuma wani gefe na Konduga, sai wani kaɗan gefe na Mafa, kaga huɗu kenan wanda suka raɓi jikin Maiduguri.
Eh.
Amma dama lakal gamman guda biyu su ne masu tsomo-tsomo a cikin wannan birnin, MMC da Jere.
Mm. Mm.
Kusan MMC kafatan nata ina gani a cikinta ina gani in ma akwai unguwannin da bai taɓa ba to kaɗan ne wanda ruwan nan bai taɓa ba.
Eh.
Haka a Jere su ma unguwannin da suke tsallake su ne wanda bai taɓa ba kaɗan, amma mafi akasarin unguwannin da suke cikin Jere kusan abin nan ya shafe su sosai. Kuma an samu asarar dukiyoyi, an samu asarar rai kamar yadda a lissafin da NEMA ta bayar mutum 30, gaskiya a yanzu ne lissafin.
Mm.
Don kowane samun ƙarin lokaci ana iya samun ƙarin mutumin da ya faru.
Eh.
Don ko ɗazu akwai wanda muke magana shi ya ce a kwalbati, a culvert ruwa ya ɗauko mutum ya kawo gawa.
Subhanallah.
Kaga duk irin ambaliyan da za a ce a culvert ruwa zai ɗauko gawa ya kawo, kaga ba a san daga ina to wanda kuma ya ɗauka ya tafi da su ba a ga gawansu ba.
Mm. Mm.
Banda wanda aka neme su aka rasa, wanda kuma ya rarraba su daga gidajensu ina gani suna da yawa gaskiya wannan abu.
Mm.
To kaga ina gani aƙalla gaskiya a wannan abin da ya faru kamar na wannan karon za mu iya cewa akwai sakaci na gwamnati, sannan kuma akwai sakaci na mutanen gari.
Mm.
Wanda sakaci na gwamnati, kusan gwamnati ta samu labarin cewa wannan ruwa da ya zo na ambaliya ya taso ne, ruwan sama ne da ya taru a cikin wani tafki da yake a Kamaru. Sunan tafkin ina gani Lagdam ko wani a Lagbo a dam a Kamaru yake.
Mm. Mm. Eh.
To wannan dam ɗin ne ruwa ya cika a wajensu sai suka sake wa ma'ado. Ruwan da ya zo ga na damuna daman da ya taru, wancan da ya zo sai ya yi yawa. Kuma duk lokacin da wannan ruwan suka zo suka haɗu suna yin faɗa. Wanda ya san ruwa a cikin wanda yake cikin garin Maiduguri za ka ji ya ce ma akwai ruwan alo, akwai kuma gadabul.
Mm.
To wannan ruwa guda biyu in suka zo suka haɗu a ko da yaushe za ka gani ruwa yana nuna kaman zai ci wani unguwanni daman kusan duk shekaru ana samun tsawon shekara 30 duk shekara in ya maimaitu irin wannan ruwan in suka zo suka haɗu.
Mm. Mm.
Akwai unguwanni da suke bakin kogi irin Sabon Gari wanda yake Gwange. Irin su unguwannin da suke dai bakin kogi-kogi hakan nan yana tattaɓawa.
Mm. Mm.
To ya saba kusan wannan. To wannan karon kuma da ya zo yayi yawa, dan na ga kaman a sati 2 baya kafin faruwar wannan abin har shi gwamna ya kafa kwamiti akan a je a duba wannan Ruwan shin yaya dam ɗin zai iya riƙe wannan ruwan in ya zo ko kuma ba zai riƙe ba.
Mm.
To kaga ni inda na ga sakacin gwamnati a ciki, da suka gani cewa lalle dam ɗin akwai buƙatan ruwan nan zai zo, me ya kamata su yi? Wanda suke da shi sai su sake shi ya tafi.
Mm. A rage mashi yawa kenan.
Kaga in suka rage wanda suke da shi, in ma za su tura shi ya zamanto kaɗan suka riƙe, kaga wanda ya zo sai su riƙe.
Mm.
To kaga lamari na Ubangiji kuma shi duk yanda ya so yin abin shi sai ya faru.
Mm.
To ni wannan ne zan iya cewa sakaci na gwamnati.
Mm.
Sai kuma sakaci na al'umma wanda za ka gani shi asali hanyar ruwan inda ruwan ke bi, kogin da ya ɗauka tun daga dai cikin gari shine bayan GRA, ya zo bayan Gwange, ya zagaya ta bayan custom, ya zo ta custom ya zagaya haka har ya tafi.
Mm.
To kaga wannan anguwannin za ka tarar an yi gini a cikin kogi sosai, kaga an tare hanyar ruwa. To duk lokacin da ruwa aka tare mar hanyarsa, in ya zo fa in ba shi da hanya dole zai nemi hanya da kansa. Ka gani shi wannan shine na gani sakacin al'umma ta wannan ɓangare.
Mm. To Malam Abdulkadir, na ji mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yana sanarwa 'yan Najeriya cewa gwamnatin tarayya ta ware kuɗi da suka kai miliyan 108,000 da za a raba wa jihohi kusan biliyan 3-3 don su kula da waɗanda ambaliyar ruwa ta shafe su. A yayin da gwamnatin tarayya take sanar da cewa za ta ba wa jihohi ciki har da Abuja biliyan 3-3 don kula da waɗanda ambaliyar ruwa ta shafe su, na ji gwamna Idris Kauran Gwandu na jihar Kebbi yana cewa shi ya ma kafa kwamiti da zai duba ya ga wane matakai za a ɗauka don hana aukuwar matsalar fuskantar ambaliyar ruwa. Da na ji yana cewa hasashen da hukumomi suka yi cewa jihohin Arewa za su fuskanci ambaliyar ruwa, akwai yiwuwar wasu yankunan jiha ma su fuskanci wannan ambaliyar ruwan. Kamar misali abin da gwamnatin jihar Kano ta yi shi ya kamata a ce gwamnatocin da wannan ambaliyar ruwan ba ta auka musu su yi ba kenan don gudun kada abin da ya faru a Maiduguri ya faru a wasu yankunan Najeriya.
Gaskiya wannan shine mataki na farko da sauran jihohi ya kamata su ɗauka, wanda duk sun san cewa suna da irin wannan ruwa ko kuma suna da cibiyar tara ruwa makamancin irin na Alo, irin na Borno. To kaga in dai an ba su wannan kuɗi ya kamata su yi ƙoƙari su kafa kwamiti kuma su tabbatar an yi aikin da ya dace. Wajen da yake buƙatan gyara na tare ruwan a gyara. In ma hanyar za a nema mar, a nema mar hanya tun da wuri kafin ya zo. Don in ya zo in ba nema mar ba zai nema wa kansa.
Mm.
Kaga nema wa kansa kuma zai yi abin da ya faru ne irin na Maiduguri kenan.
Mm.
Kaga kuma ba za a yi fatan hakan ba.
Mm.
Gaskiya ni ina gani da sauran gwamnoni za su yi koyi da irin wannan inda zai yi.
Mm. To muna fatan Allah ya tsare ya kiyaye na gaba.
Amin.
Malam Abdulkadir, labarinmu na gaba a wannan safiya ta Juma'a na ga shugaba Bola Tinubu ne ya gana da Sarki Charles na Birtaniya, inda suka tattauna akan yadda za a samu ci gaban diflomasiya da yauƙaƙa alaƙa da ke tsakanin Najeriya da Birtaniya. Kuma da abu ne sananne cewa Birtaniya na ita ta yi wa Najeriya mulkin mallaka, kuma Birtaniya ce ta yaye Najeriya ta bata 'yancin kashin 'yancin kanta. Malam Abdulkadir, wannan ziyara da shugaba Bola Tinubu ke yi a Birtaniya kuma ya gana da Sarki Charles na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya take fuskantar ƙalubale kama daga matsalar tsaro zuwa ga tattalin arziki da ma na baya-bayan nan matsalar ambaliyar ruwan da ake samu a sassa daban-daban na Najeriya. Akwai wani abu da Birtaniya za ta iya taimakawa Najeriya da shi ta fuskar tsaro da tattalin arziki da ma irin waɗannan matsaloli na ambaliyar ruwa da ake fuskanta a Najeriya?
To Man Sadiq, a irin hali irin namu na Afirka yanzu a halin da muke ciki, gaskiya ƙasashe irin wanda suka mulke mu mulkin mallaka kusan a yanzu idan suka ce ƙasa wanda ta mulke ka in ta ce ma za ta taimaka ma, kusan za ta taimake ka ne da hannun dama, da hannun dama ta karɓa da hannun hagu.
Mm.
Mafi akasarinsu in suka shigo ƙasa za ka gani sun taimaka ma da wani kuɗi ne wanda bai kai ya kawo za a nuna a duniya, amma kuma za su ɗauki albarkatun ƙasanka su fita. To ni ina gani tabbas ya kamata a haɗa wannan alaƙa da yake tsakaninmu wanda daman ai akwai ta ba sai an haɗa ta ba.
Eh.
Tabbatacciya ne kawai dai an je a sake sabunta shi su sabunta tsakaninsu ne, amma tsakanin Birtaniya da Najeriya ai akwai tunda ita ta mulki Najeriya.
Mm. Mm.
Ka gani ina gani ba wani sai an wani sabunta ba, daman akwai ta.
Mm.
Kawai abin da dai ya kamata in akwai taimakon da za a yi wa Najeriya a matsayinta na Najeriya shine a taimaka mata, ba lalle da an shigo mata ba.
Mm.
Ita ma Najeriya abubuwan da ya kamata ta yi ta yi wa kanta.
Mm.
Ni ina gani wannan shine fahimta na akan wannan gaskiya.
Na, to Malam Abdulkadir, kamar yadda muka ambata a cikin shirin nan, Najeriya na fuskantar matsaloli na tsaro, tattalin arziki da ma wannan matsala ta ambaliyar ruwa da aka yi cikin yanzu haka a ƙasar nan. Kuma Birtaniya tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu ƙarfin faɗa a ji na tattalin arziki da tsaro a duniya baki ɗaya. Na ji wasu 'yan Najeriya suna cewa kamata ya yi ya kuma kyautu a ce shugaba Bola Tinubu ya hanzarta ya dawo gida Najeriya don a duba yanayin da ake ciki na matsalar tsaro da tattalin arziki.
Da ake ciki a Najeriya, tunda yanzu haka ana batun matsalar mai, matsalar mai, ga matsalar tsaro, ga tattalin arziki, ga kuma batun ambaliyar ruwa. Kana ganin akwai abin damuwa 'yan ƙasa su damu cewa shugaban ƙasa kamar baya nan, abubuwa suna ta faruwa, kamata ya ce ya dawo Najeriya ya mai da hankali akan matsalolin da Najeriya take ciki?
Gaskiya man Sadiq, irin ziyaran da shugabanni suke yi, ina gani a irin wannan ziyara shine muka yi ta ƙorafi a lokacin mulkin Buhari, mulkin da ta wuce, mulkin gwamnatin da ya wuce. Shugaban ƙasa, akwai abin da ya kamata ka zauna kai a ƙasanka, sai ka tafi wani ziyara. Wanda wannan ziyaran da ka je ba lalle ne ya haifawa ɗan ƙasa wani abu mai ido ba. Wanda a halin da yanzu in ka duba, man Sadiq, a halin da ina gani a cikin yau, a jiya da yau, ina gani halin da ake ciki a garin Abuja, kusan duk gidajen mai sun rurrufe. Bayan ƙarin da aka yi, an yi shi a baya, an cire subsidy, an ƙara mai ya je 600. Daga 600 an ɗauko ta, an ɗauko ta ya zo 700 ya tsaya. Daga 700 an ɗauke shi an kai shi kusan ₦1,000. ₦940 a gidajen mai haka na 'yan independent. A NNPC ina ji shine naira 800 da kusan 17 ne ko makamancin 80 da wani abu.
80 da wani abu.
To a safiyan jiya, yammacin jiya zuwa wayewan garin yau, abin da ke faruwa a cikin garin Abuja, akwai gidajen man da already man su ma sun ƙara su rufe shi ya kai 1,000. Wa'ansu har ƙoƙarin ɗaura sama da 1,000 suke. To kaga in har ba zai iya dawowa ba, in ka haɗa da wannan, kaman akwai wani da na gani yana maganan cewa abin kunya ne ga shugaban ƙasa a ce masanin tattalin arzikin ƙasa irin shi Tinubu, kuma a ce ƙasan nan ya gagara seta farashin mai ya tsaya waje guda ɗaya.
To amma Malam Abdulkadir, ai shi shugaban ƙasa ya yi magana akan janye tallafin man fetur ko ƙara kuɗin shi da aka yi, ko cewa an yi ne duk da tsaron da ke tattare da hakan da an samu kuɗaɗen da za a gina Najeriya, ko?
To man Sadiq, a halin da ake ciki, idan an ƙara, an ɗauko man nan fatun daga naira 180 da wani abu, 200 bai kai ba. Aka doshe ta 1,000. To wani irin ƙari ne aka yi wa talakan Najeriya? Yanzu ya zamanto fa talakan Najeriya shi yake biyan gwamnati, ba gwamnati za ta biya shi ba. Kuma ka duba idan ka haɗa muƙaranan wannan da wannan, ga ƙarin da aka yi wa mai aka ƙara, amma su kuma gwamnati maimakon su ƙara kuɗin minimum wage ya kai abin da ake buƙata, kaga sun ƙi yadda. To ka duba ƙarin da su suka yi, ka duba ƙarin da aka yi a mai. Kaga in ka duba irin magana na fara ɗazu ne, an baka da hannun dama ne an karɓa da hannun hagu. Har yanzu dai talakan ne ke cikin wahala akan wannan lamari, gaskiya man Sadiq.
To ina ganin labarin na gaba, Malam Abdulkadir, a wannan safiya da jaridu suka ɗauka ya shafi bayanai da ke nuna rundunar tsaro ta sa kai da gwamnatin jihar ta Katsina ta kafa, wato Katsina Watch, sun samu nasarar kama wasu albarusai da suka kai sama da 600. Wannan kuna daga cikin tsare-tsare da gwamnatin jihar Katsina take ɗauka don tabbatar da cewa an ci gaba da tsare rayuka da dukiyoyin al'umma a daidai lokacin da 'yan ta'adda suke ci gaba da zafafa hare-harensu. Wannan yana nuna irin nasarorin da ake samu kenan na kafa irin waɗannan 'yan sa kai na jihohi, wanda ake ganin kamar zai taimaka wurin matsalar tsaro, tunda ana ta kukan jami'an tsaro sun yi ƙaranci a Najeriya.
Gaskiya man Sadiq, da na bibiyi labarin nan na ga jarumtansu, kuma na ga yadda suka yi ƙoƙari wajen kama wannan shi kaya. Ina gani a cikin abin da ya bani mamaki shine a cikin jigilan fa ba ƙaramin kayan yaƙi ba ne.
Eh.
Kaga banda bindiga AK-47, akwai albarusai kusan 200 da wani abu.
Mm.
Sannan akwai bindiga MG irin wanda ake ɗaura a babban a kan mota mutum yana amfani da shi yauwa.
Eh.
To ka duba duk wanda zai kama irin wannan, kuma labarin yadda na gani shi kwamandan su yana maganan cewa sun samu daman kama wannan kayan ne ta a wannan reporter na sirri.
Mm.
An ba su reportin sirri ne cewa an ɗauko kayan daga waje kaza za a wuce waje kaza.
Eh.
Wanda a kullum ina faɗa cewa duk wani aiki da za a yi, in ba a da info wannan intelligence report, ba za a taɓa samun ci gaba da abin da ake buƙata ba.
Mm. Mm.
Kuma in ka duba banda na ma Katsina, haɗa irin wannan ƙungiya da state government take yi, in ka duba ka koma kamar na Borno State da aka kafa wannan boys da aka kafa da suka yi a Civilian JTF, da suka yi irin gudunmawan da suka bayar, har gobe kuma suna ba da gudunmawa, wanda a gudunmawansu na state nasu sun ba da a state nasu, kaga har ya zamanto ana ɗaukan su haya suna zuwa Zamfara su yi aiki daga Borno State.
Eh. Mm. Eh. Daga can Maiduguri. Mm.
Kaga in ka duba ko a cikin na kwanaki wannan sarkin Gobir da aka kashe, kaga yana ɗaya daga cikin sharaɗin da su 'yan bandit ɗin suka ba da cewa sharaɗin su na farko a janye wannan 'yan sa kai da aka kawo.
Eh.
Kaga it means me sun fi takura musu fiye da sojoji. Tunda su wannan suna yin abin ne ba dan a biya su ba. Za ka tarar mafi yawa soja ko police ko civil defense da za ka tarar yana yi ba ya shiga aikin dan yana so ba ne. Ba shi da aikin yi ne. Ya gama makaranta bai san me zai iya ci da kanshi ba, sai ya ga ana neman aiki sai ya shiga. Yana ƙoƙarin ya yi aikin shekara 35 nashi ya ritaya ya zo ya zauna yana karanta jarida. Kaga bai yadda ya mutu domin ya kare ƙasan shi ba. Su kuma wa'annan daman sun shiga ne ba don kuɗin da za a ba su ba, ba kuma don su yi suna da tunanin za mu yi kwana kaza mu yi ritaya mu karɓi fansho ko gratuity ba. Kawai ƙasanmu ya zauna lafiya. Gaskiya ni ina gani a wannan fanni wannan kafa irin wannan rundunoni yana taimakawa tsaro sosai kuma yana cimma ba 'yan ta'adda, yana ba su wahala, suna shan wahala akan wannan. Saboda yanda suke da civilian mentality haka wa'annan suke da shi.
Mm.
Kaga shi kuma wanda aka mar training na tsaro ana cire mar wannan civilian mentality ɗin zai zamanto ba shi da shi.
Mm.
Za ka ba shi da irin in je in mutu ko as anyhow. To amma shi wancan yana da shi kamar yanda su wa'ancan suke ɗauka. Gaskiya ni ina gani da gwamnatoci sauran da suke da wannan matsalolin za su yi ƙoƙari su haɓaka kuma a ba su kayan aiki.
Mm.
Ba a ɗauka haka a barka ba wani kayan aiki, wancan yana da kayan aiki ya zo yana kashe wanda ba su yi ba gaskiya.
To Malam Abdulkadir, wannan nasara da jami'an sa kai na gwamnatin Katsina suka samu na kama makamai da albarusai a Katsina. Na ji a baya-bayan nan gwamnatin jihar Katsina tana cewa ƙila fa za ta yi amfani da wani salo ko wata hanya da za ta taimaka wurin tunkarar matsalar tsaro a jihar, inda aka ji gwamna Dikko Radda yana cewa gwamnatin tana duba yiwuwar duba yankunan da ke fama da matsalar tsaro a Katsina, a ba su bindigogi su riƙa kare kansu kuma tunkari 'yan ta'addar da ke zuwa suna kai musu hare-hare. Wannan shiri kana ganin zai taimaka wa yanayin da ake ciki a Katsina, kuma akwai buƙatar ƙila wasu jihohi ma su kwaikwaye shi?
Gaskiya zai yi saboda ka gani na fito daga Borno.
Mm.
Ni ganau ne ba wai jiyau ba. Ya faru a wajenmu rikicin muna tunanin ba zai ƙare ba. Amma da lokacin da mu matasa a Borno muka ɗauka aka ɗauki wannan abin, abin yau gashi mai a cikin kashi 100 a halin da yanzu muke ciki bai wuce an ci kusan kashi 80.
Mm.
Kaga in ma ya rage bai wuce kashi 20 ko sha ba.
Mm.
Wanda kaga a baya a lokacin a local government 27 da yake Borno State sai da ya zamanto ƙwaya bakwai nan ne kawai suke da freedom, headquarters suke suna zaune.
Eh.
Amma ƙwaya 20 da ke cikin Borno duk headquarters su capital na local government ɗin ƙarƙashin Boko Haram suke.
Ƙarƙashin Boko Haram suke.
Akwai wanda gabaki ɗayan lardin ƙasar ƙarƙashin mulkin Boko Haram suke. Amma a yanzu halin da ake ciki ina gani ko guda ɗaya ba za ka samu wanda asalin headquarter local government a ce yana ƙarƙashin Boko Haram ba. Sai dai akwai ƙauyuka local government da mutane ba su koma ba saboda wajen har yanzu bai samu zaman lafiya ba. To kaga wannan wajen suna cikin wannan kashi 20 nan. Kuma taimakawa wannan abin yana ɗaya daga cikin ɗaukan matasa da aka ɗauka suka yi 'yan sa kai ɗin nan.
Mm.
Kuma ba su makami mai ƙarfi shi ya taimaka musu wajen su iya tunkaran wa'ancan. Gaskiya ina ganin shi wannan gwamna in zai yi koyi da irin wannan kuma a tabbatar an ba su horo mai kyau.
An ji gwamnatin tarayya ta baiwa wasu jihohi wa'adin su kawo rahotonsu ta yadda za a samar da 'yan sandan jihohi don tunkarar matsalar tsaro da ake fuskanta. Shirin gwamnatin jihar Katsina na samar da makamai wa al'ummomin da ke fama da matsalar tsaro don su riƙa tunkarar 'yan ta'adda su kare kansu, da kuma yunƙurin ita gwamnatin tarayya na samar da 'yan sandan jihohi da su tunkari matsalar tsaro. Waɗannan abubuwa guda biyun suka tabbata za su kawo ƙarshen matsalar da ake ciki a Najeriya?
Gaskiya kamar na farko shi wannan 'yan sa kai zai iya kawo wannan a ƙarshen wannan abun saboda su 'yan sa kai suna yi ne don jihar su ya samu zaman lafiya. Amma akwai state ɗin da idan aka sa 'yan sandan jihohi wa'ansu gwamnonin za su yi amfani da wannan 'yan sandan jiha su cimma muradunsu na siyasa. Akwai kuma jihohin da suke da buƙatan hakan a halin da ake ciki. Ni ina gani da a haɗa guda biyu a magance guda ɗaya a tabbatar da cewa an yi guda ɗaya. Ita federal government maimakon ta ba da ɗan sanda na jiha kuma tana da ɗan sanda na federal, tunda ɗan sanda ɗan sanda ne, ita ta ƙara 'yan sandanta sai ta ƙara wa jihohin 'yan sanda masu yawa. Tun da kaga ƙarƙashin maganan kan nan na ji a cikin kwana biyun nan da ya wuce shi gwamnan Katsina da karan kanshi ana wani interview da shi yana ƙorafi cewa akwai local government da yana Katsina kwata-kwata a local government ɗin station da suke riƙe da wannan local government ɗin bindigoginsu bai wuce 10 ba.
A gaba ɗaya ƙaramar hukumar.
A gabaki ɗaya ƙaramar hukuma. A cikin 10 ɗin ina ji 12 ne ko 13 in ban manta lissafin ba. A cikin lissafin su ya ce a ciki akwai guda uku ne ko huɗu wanda ba a service ba. A wannan 10 ina ji 10 su ne cap wanda za a ce lafiyarsu wanda za a iya ɗauka a je a yi patrol da su.
Suna aiki.
Kuma 'yan sandan da suke jihan gaba nan ƙaramar hukumar kwata-kwata mutum 30 ne. To yaya kake tunani aƙalla duk ƙanƙantar ƙaramar hukuma a Najeriya dai aƙalla mutanen da suke cikin wannan sun fi mutum 200. To a ce mutum 200, mutum 30 za su yi kiwon su, kaga ai abu ne mai wahala.
Mutum 200, Malam Abdulkadir, ƙauye kake nufi ko gaba ɗaya ƙaramar hukuma?
A'a, misali na ce duk ƙanƙanta mafi ƙaranci a ce mutum 200.
Mafi ƙaranci kenan. Eh, eh.
Ka mafi ƙaranci akwai anguwan da sun fi 2,000.
Wanda ko anguwa akwai anguwa da mutane sun fi dubu biyu ma. Eh.
To kaga mafi ƙaranci na ce a lissafi. To a ce mafi ƙaranci mutum 200, a ce mutum 30 ai sun yi kaɗan su kula da mutum 200.
Mm.
A 30 kowane mutum ɗaya nawa nawa zai ɗauka? To a ce a local government aƙalla na san za a iya samun 100,000, 200,000, 500, 600 a ƙaramar hukuma. A ce kuma mutum 'yan sanda ɗari a 30. Kaga aƙalla a ce a wannan local, a ce a kowane local government irin yadda suke fama, a ce kowane local government akwai 'yan sanda da suka kai 10,000 ko 5,000.
Mm.
Kaga duk yanda za a yi in suna da yawa, su ma in za su ba da gudunmawa za su ba da da ƙoƙarinsu. Yawansu zai taimakawa ko da wani rago ne idan ya ga suna da yawa zai taimaka wajen yin aikin. Gaskiya ni ina gani.
To Allah ya kawo mana zaman lafiya. Malam Abdulkadir, labarin mu na gaba ya shafi ambaliyar ruwa ne.
Amin.
Kusan a jaridu su suka fi mai da hankali a kai batun tsaro, ambaliyar ruwa da kuma batun man fetur. Wannan karan a jihar Kano ne, hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano ta ba da rahoton ya zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar mutum 49 yayin da gidaje sama da 226 suka lalace sakamakon ambaliyar ruwa. An ji shugaban hukumar yana cewa guraren da aka ce za su fuskanci ambaliyar ruwa a hasashen da aka yi a wannan shekarar ya ma kusan ninka adadin da aka gani. Misali, in gurare 10 aka ce za su samu ambaliyar ruwa, yanzu an samu kusan 20 da wani abu. Wannan matsalar ta ambaliyar ruwa, anya babu buƙatar jihohi da jihohi da ke alaƙa da juna su yi wata haɗaka ta yadda za su riƙa ankarar da junansu ko da ta kwana ta yadda za a ɗauki matakan da suka kamata?
Gaskiya na bibiyi labarin, kusan na ga rahoton da suka bayar kusan local government 27 a Kano wanda suke ganin cewa ya shafa a yanzu haka.
Eh. Mm.
Kuma sun lissafo, ina gani kusan local government ya kai kusan bakwai haka, local government da ɗan yawa haka wanda suka lissafo wanda ake tunanin nan gaba wannan ruwan zai iya taɓa.
Eh.
Wanda ruwan mafi yawa ruwan sama ne.
Mm.
Kaga suna su mafi yawa na Kano ruwan sama ne yayi yawa, Allah ya saukar da ruwa mai yawa.
Mm.
Sai ya zamanto ya shiga gonannaki ya lalata amfani, sannan kuma ya tashi ƙauyuka ya rurrusa gidajen mutane kuma har ya zo ya sa da asaran wannan.
Mm. Mm.
Gaskiya ni ina gani da a ce ƙarƙashin wannan da a ce dukkan jihohi na Arewa za su rinƙa yin haɗaka. Ba ma na Arewa ba, na Najeriya gabaki ɗaya. Abin da kai za ka yi yake iyakacin ka, kai ma ka kula da shi, ni ma in kula da shi. A lokacin da na ga abu ya fi ƙarfi na, idan za su haɗa wani asusu kamar yanzu kaga a arewacin Najeriya abin da ya shafe su kukansu su gwamnonin, kaga suna da gwamnan forum ɗin nan.
Mm. Eh.
Kaga in damuwa ya shafi gwamna karan kanshi, wannan forum nasu ɗin yana mara aiki.
Mm.
Amma in ya shafi talaka ba za ka ga ba su cika damuwa da shi ba. Tunda akwai gwamnan da na ga laifi aka mar yana cewa zai kai ƙara wannan forum ɗin.
Mm.
Kaga it means ya nuna me yake idan aka tauye musu hakkinsu za su je wannan forum zai. To why not in dai har haka ne, me yasa ba za su haɗa haɗaka a ce irin wannan abu in ya faru? Kaga yanzu kamar misali na ruwan nan da ya zo na Maiduguri.
Na Maiduguri. Eh.
Kafin ya zo kaga zai ratsa wani state. Idan ya ratsa zai biyo ta Adamawa.
Mm.
Akwai jikin Adamawa da zai zo kafin ya shigo.
Mm.
Lokacin da ya shigo suka tabbatar ku tare ku gyara, ko kuma me kuke gani za mu iya taimaka muku mu gyara ruwan nan.
Eh.
Idan ya yi ɓarna, ai in muka tare shi a can, in ya zo ya muku ɓarna a nan, mu ma ya shafe mu. Tunda akwai abun da sai an ɗauka daga cikin garin Maiduguri misali za a kai shi Adamawa.
Mm.
To yanzu ruwa ya zo ya lalata shi. Za a kai kaga ba za su same shi ba. To haka a yanzu halin da ake ciki Kano a ce misali sun ba da report. A kwanan nan a cikin wannan ruwan Jigawa sun samu, a Bauchi sun samu, a Yobe akwai yankin da sun samu yankin wannan.
Bauchi.
To irin wa'annan in za a yi ƙoƙari a tackling nashi, in ruwan sama ya zo ya yi yawa, in aka mar hanya an tanadi hanya mai kyau zai iya bi ya wuce. Kaga ko tara shi ake a ce kowane state su haɗa su rinƙa yin dam na haɗaka wanda ruwan in ya zo da yawa akwai dam da za a tara shi reserving.
Mm. Mm.
In ya so in an gama damuna za a iya yin flushing nashi a yi amfani da shi noman rani.
Mm.
Kaga ya zamanto an Tseratar da rayuka, riba biyu.
Riba biyu kenan, eh.
An tseratar da rayuka kuma an yi amfani da shi.
Kuma an yi amfani da shi. Mm.
To ni gaskiya ina gani da za su yi irin wannan haɗaka da zai taimaka.
To Malam Abdulkadir, da yake a jihar Bauchi ma inda a ce za mu je can ɗin, an ba da rahoton yadda ruwan nan ya lalata gonaki da amfanin gona da irin su Kebbi da Zamfara, yankin Gumi da Maiduguri na baya bayan nan. Na ji wasu 'yan ƙasa suna cewa akwai buƙatar gwamnatin tarayya da jihohi su yi hattara, sabida dama ana lallaɓawa ne na tsada abinci da masarufi da ake fuskanta a Najeriya. Kada ambaliyar ruwan nan da take ta mamaye gonaki da lalata amfanin gona ta jawo ƙarancin abinci ko tsadar shi bayan ruwan ya ɗauke. Kai kana ganin akwai wani shiri na ko da ta kwana da gwamnatin tarayya ya kamata ta yi na tunkari abin da zai iya fuskantar Najeriya bayan ruwa ya ɗauke a ƙasar nan?
Gaskiya man Sadiq, a yanzu sai dai gwamnati kawai ta fara shiri. Amma abin daman ya riga ya samu ɗan Najeriya. Tun da kaga a halin da ɗan Najeriya yake ciki, dama abin da yake lallaɓawa da shi shine hanyar sufuri, arhan wannan mai da yake sufuri.
Mm.
To an cire wannan subsidy, man ya kai intaha iyakaci, dama sufurin ya yi tsada. Sai ake tunanin wannan karon mutane sun shiga sun je sun yi noma da kansu. Don ina gani Najeriya kaman ba a taɓa yin wani noma shekaran da kowa ya bazama noma irin wannan karon ba.
Kuma ga ruwa ya zo.
Ga kuma ruwan ya zo ya lalata abin da aka sa.
Subhanallah.
To kaga sai dai mu ce Allah shi ya san abin da zai yi wa bawansa, shi ya san mafita wa bawansa.
Eh. Mm. Mm.
Amma gaskiya gwamnatin tarayya ta tashi ta tsaya da gaske, ta yi tanadin da kaffa ana gudun tsaro kuma ya zamanto wani abin da zai fi tsaro ya bullo.
To ina ganin labarin na gaba kuma na ƙarshe, Malam Abdulkadir, ya shafi harkar tsaro ne, inda jaridu suka ba da labarin wani abu da ya faru a safiyar jiya Alhamis a hanyar Gusau zuwa Funtuwa, inda 'yan bindiga a kan babura su 50, kuma kowane babur ɗauke yake da mutane uku kamar yadda rahotanni suka nuna, suka tare hanyar Gusau zuwa Funtuwa suka yi awon gaba da mutane da dama. Daga baya an ce hukumomin tsaro sun zo sun kawo ɗauki inda aka buɗe hanya, mutane suka ci gaba da zirga-zirgar su, kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar da wannan al'amari. Wannan al'amari na garkuwa da mutane na zuwa ne a yayin da hukumomin sojin Najeriya suka ce ba ma waɗannan ƙananan ƙwari da ke tare hanya ba, Turji ma gaba kaɗan za a kamo shi a gurfanar da shi ya fuskanci hukunci daidai da abin da yake girba a Najeriya. Wannan al'amarin tsaro ta yaya take shafan tattalin arziki da kasuwanci da harkokin al'umma a ƙasar nan?
To man Sadiq, ina gani akan maganan jami'an tsaro na cin baki da suka yi cewa Turji ma za su kamo shi su kawo shi. Eh, za su iya in sun yi niyya za su iya kawowa. Tun da kaga kamar ni da na fito daga Borno, na san irin ba yanzu na fara jin wannan cika baki ba. Za mu kamo Shekau mun kashe shi, gagawan shi kuma Shekau ya sake bayyana. Mun kama shi mun kashe shi ya sake bayyana. Sai lokacin da Allah ya ƙadarta da gaske Shekau ɗin ya mutu tukuna aka fito da report cewa lalle Shekau ya mutu tukuna ka ji shiru wannan da. To gaskiya ni abin da nake gani kaman irin na su wannan bandit, gwamnatin tarayya akwai abubuwan da ya kamata ta yi.
Mm. Mm. Kamar me da me kenan?
Yauwa. Asali a kullum ina faɗa cewa faɗa da su 'yan bandit da kuma faɗa da Boko Haram akwai bambanci. Duk wanda yake faɗa akan wani manufa da wanda yake faɗa akan bashi da manufa kuɗi yake nema akwai bambanci, tsoronsu daban-daban ne.
Mm.
Duk wanda yake faɗa akan manufa za ka tarar shi yana kafewa ko da za ka kashe shi ba zai gudu ba.
Mm.
Amma duk wanda yake yi domin kuɗi to idan ya sha wahala yana gudu.
Mm.
Daga inda ya ga wahala zai iya saranda zai gudu. To gaskiya akwai pushing nasu, ana ba su dama ne. Shi wannan tsaron ana ba wa 'yan tawayen ko wannan bandit ɗin dama ne suna samu suna yin ƙarfi. Mene ƙarfi? A duk lokacin da na zo ko kwanaki na taɓa yin wani hira na faɗa cewa duk inda wannan bandit suke a wannan jejin gabaki ɗaya in ka tattara su yawansu gabaki ɗaya ba za su kai miliyan 1 ba. A yankin da suke aka cire Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi kaɗan da yanzu suka fara taɓawa da Kaduna da Katsina ɗin gabaki ɗaya in ka tara su ba su kai miliyan 1 ba. In dai gwamnati da gaske take so tana so ta kashe wannan abun. A lokacin da mutum yake da yawa, yaƙi idan kana da ƙarfi kana da yawan mutane, kana iya takura mutum a lokaci guda ɗaya. Why not gwamnati ba za ta yi mobilizing ta ibi ma'aikata ya zama sojojin su zamanto suna da yawa. Aƙalla sojojin da za su je wannan aikin in an yi aƙalla an ƙayasta suna da yawan da suka kai mutum 500,000. A tura sojojin da suka kai miliyan 1 ko miliyan 1.500,000 in muna da su ninka su a ce kuma ku yi aiki kar ku dawo ga kayan aiki za a ringa kai muku.
Su ninka su kenan. Eh.
Su da kansu in suka gani mutane da yawa dole za su ga ka ko kwanan nan na kwanakin nan da aka Kashe sarkin Gobir. Mutanen akwai wani ƙauye da na gani mutanen su da suka yi suka tafi yawan. Dole wanda suke wannan jejin sun haƙura, sun gudu, sun sake wanda suka riƙe a hannunsu. Kaga me suka gani? Sun ji yawan mutane kuma sun tabbata bindigan da yake hannunsu ba zai iya koran wannan mutanen ba. To kaga dole za su ji tsoro su gudu. To amma matuƙar zaka ce ɗan ta'adda yana waje mutum 100 a wajen, ka ce wai sojoji mutum 10 ka tura su. Irin 'yan ta'adda na yanzu ba irin na da ba ne. Gwamnati ta gane ta canja tunaninta. Sojan da zaka ɗauki AK ka bashi, shi wance yana riƙe da MG AA a hannun shi. Ya kake tunanin mutumin da yake da AK da wanda yake da babban bindiga? Kilometers da za su yi harsashin su zai tafi daban-daban ne. Kaga akwai bambanci. Gaskiya ni ina gani gwamnati, shi shugaban sojoji lalle jarumi ne. Na san shi lokacin da yake theater commander. Jarumi ne, muna da labari shi ya yi ƙoƙari, yana jajircewa. Tun Buratai duk yawanci jarumai ake ɗaukowa a baya, amma daga sun zo wannan state ɗin sai mu rasa ina jarumtan yake tafiya. Maimakon yadda suka jajirce a can, idan sun dawo nan su sake jajircewa a yi aikin da gaske. Amma sai ka gani idan sun zo nan kaman ko a umarni ne daga sama yake zamanto yana citira.
To muna fatan Allah ya kawo mana zama lafiya, kawo mana ƙarshen wannan fitina. Masu kallon mu da saurare, saboda lokaci a nan za mu aza aya a cikin shirin na sharhin jaridu na wannan safiya ta Juma'a da muka duba wasu daga cikin muhimman labarai da jaridu suka ɗauka a cikin shirin. Malam Abdulkadir Muhammad, muna godiya ƙwarai da kasancewa tare da mu.
Ina amsawa.
Da kuma fatan za mu yi Juma'a lafiya.
Insha Allah.
To madalla. Yanzu a madadin bakon namu da hukumar talabijin ta Farin Wata da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, nake muku fatan alkhairi, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu. Fatan za a.